To wannan yana neman bayani akan makoma koko abin da ake dogaro a kai akan bayani da yake cikin Jawahirul Ma'ani na ma'iyyatul haqq bi zatihi allati hiya mukhalafatul jamhur al-asha'ira. To wai marja'i akan wannan bayani.
Na ɗaya dai ku sani shi Shehu Tijjani kansa ash'ariyun ne. Kuma mutane a mazhaba ɗaya ma za wato fahimtar su zai zama daban-daban. Kamar yadda mun sani a cikin mazhabar Malik, dukan mu Malikiya, amma wata mas'ala sai ka ga wannan ya fahimce ta, wannan kuma ya doso inda take bai kai ba, wani kuma ya barta ya kangare ya je wani gefe, ko ba haka ba? To saboda haka shi Shehu Tijjani yana magana akan ma'iyya. Ita ma'iyya in ka ɗauke ta a bisa zahiri, to ai Allah ne ya faɗa, ba Shehu Tijjani ya faɗa ba. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To a can kuma yana ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ko ba haka ba? Aha. A cikin hadisi Abu Musa al-Ash'ari ya ce menene? Arbi'u ayyuha nas, arbi'u ala anfusikum fa inna allazi tad'una la aqrabu ila ahadikum min na'li min unuqi rahilati. Aqrab ila ahadikum min unuqi rahilati. To waɗannan ayoyi ne na Qur'ani da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'iyya shine kasancewar Allah na tare da, wato tare da bayinsa. In ka ce Allah yana tare da bayinsa, abin da zai ɗauki abu biyu. Na ɗaya, yana tare da mu da iliminsa da sanin shi, duk inda muke ba ma ɓoya masa, abin da muna aikata baya ɓoyuwa gare shi, duk abin da dai muke yi yana nan. Sai dai akwai wata kuma ma'iyya wanda za ta shafe ka. Ma'iyyan da za ta shafe halitta ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari suna nan da rana, kana iya ganin su, amma suna nan ko babu? Kana iya ganin su? To ma'iyyar zatiya ita ce wato tsananin hasken sanin Ubangiji wanda idan ya zo zuciyar bawansa sai ya zama ba kowa tare da shi. Kamar yadda dai Annabi sallallahu wasu lokuta ba wanda ya isa ya zo kusa da shi. To saboda haka Shehu Tijjani yana magana ne akan maganan da ya fi ƙarfin mutumin da bai shi zurfi cikin waɗannan abubuwa ba. Amma zahirin ma'iyya, ai lokacin da Allah ya faɗa maganan Allah za a ɗauke shi a bisa zahirin shi. Wa huwa ma'akum, ai bai ce ilmi ma'akum. Kuma shi ilimi baya rabuwa da zati. Ko ba a faɗe ta ba, za ka sani a iliminka yana kamar wani gari kamar da a Maiduguri, kai kuma kana nan Bauchi, Abuja. Zai yiwu? To duk inda aka samu alkali, alkalcin shi tare da shi. Ko ba haka ba? Duk inda aka samu malam wane, to malantarsa tana tare da shi. To duk siffa na Ubangiji ta nuna cewa ita tare da Allah. Allah ba rabu da siffofinsa. Saboda haka idan an ce wato mutum ya san cewa yana tare da Allah, ya kasance ya san dai Allah na tare da shi. Shi yasa ana koya mana menene Allahu ma'i. Me ake nufi da wannan? Allah yana tare da ni. Allahu nazirun ilai, Allah na kallo na. Ko ba haka ba? Allahu qadirun alai, Allah na da iko a kaina. Ko ba haka ba? To ana nufin dai Allah yana nan tare da bawansa. Ma'iyyan nan ba ma'qula ga bashar ba ne. Mu ba za mu iya mu gane ta, mu faɗe ta yadda mutane za su gane ta ba. Amma dai sufaye kuma abin da suka faɗa sun ce duk lokacin da aka ce ga Allah, to sauran abubuwa babu su. Kamar yadda dai aka ambaci rana in ta fito, to taurari suna nan, amma dai ba za ka gansu ba, in zama babu a ganin idonka dai taurari babu, yana tare da rana. Hasken zatin Ubangiji ya bayyana, halitta duk sun zama babu, ba wani wanda zai iya kasance yana tare da Allah. Ana nufin dai wannan cewa Allah shi kaɗai ne mai yin komai da komai, ba wani tare da shi. Saɓanin abin da mu Ash'ariya muna cewa ai alma'iyya shine ma'ana dai Allah ilimin shi yana tare da mu duk inda muke, amma zatin shi kuma yana kan al'arsh. Wannan kuma shi ma wani magana ne. Ka gani? Saboda haka wato wannan mas'ala wato tana daga cikin mutashabihat waɗanda bai kamata ma a yi haudi a cikinta ba, a barta ga Allah. Shehu Tijjani abin da ya faɗa bai wuce zahirin abin da Alƙur'ani ya faɗa, shi ya faɗa. In ka yarda da Alƙur'ani, to abin da Alƙur'ani ya faɗa. In kana so ka fassara, to ba ta da tafsiri, ba san tafsirinta ba, don ba za ka iya ka san Ya a ina gare ka Allah yana kusa da kai, amma a ina, gabanka ne ko bayanka ne ko zuwa ƙarshe. Shi ne an ce shi akwai shi, halitta babu su. Lokacin da Allah ya yi tajalli, to babu wani abu tare da shi. Musa alayhi salam ya nemi ganin ubangijinsa. Qala lan tarani. Ya ce menene? Walakin in kana so ka gani, to ka kalli dutse. Fanzur, ya fi ka ƙarfi ko ya fi ni ƙarfi, to kalle shi. Da Allah ya bayyana haske kaɗan daga zatinsa, falamma ta aha lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ko ba haka ba? Wato abu kankani ya zo kan dutse ya narke. Musa kuma a lokacin bai san inda yake ba, shi ya suma, ya zama babu shi. Saboda haka duk hasken Allah ya bayyana, to halitta babu su. Da zai yiwu sai dai a lahira ya ba su daman haka. Shi ne duk mutumin da yake na ga Allah, to da mafarki ba komai, mafarki zai yiwu. Amma in ka ce ka ga Allah a fili, to ai wannan magana na mutumin da bai san Allah ba. In ka san Allah, ba za ka ce ka gan shi ba. Dai Allah dai wato ba ganuwa a duniya, kuma duniya duk ta yi kaɗan. Saboda haka abun duk da kuma duk da yadda dai wannan bayani na Musa, kowa dai ya san dai, wato in dai kai ba annabi ba, Musa ya fi ka. Komai tauhidinka, komai iliminka, komai karatunka, Musa ya fi ka, ya fi ka. Ubangiji da kanshi ya ce masa, ba za ka iya gani na ba ko? Walakin tunda kana so gani na, tanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu aljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To wannan shine dai natijar abin da shi Shehu Tijjani ya faɗa. Shehu Tijjani yana nufin wato Allah Ubangiji yana da ma'iyya na zatinsa. Zatin Allah baya rabuwa da gani. Wasu suna ce ai ma'iyya nan wani ma'ana ne Allah zai halicce shi, kamar su Mu'tazila suna ce ai wannan ƙarya ne ma, ba yadda za ko a lahira ma ba za ga Allah ba. To wannan su kuma sun je wani wato ambaliyar ruwa ya ɗauke su ya tafi da su, ya ambaliyar son zuciya ya kai su inda ya kai su. Amma dai haƙiƙa a duniya ba mai ganin Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi lokacin da ya sadu da ubangijin ya gan shi, a wani hali yake? Ai baya duniya ma, a can sama. A can kuma sama ma ba sama ba ne, ya wuce sama ma zuwa Sidratul Muntaha, ya wuce Sidratul zuwa Tawqul Akhdar, ya je kursiyu da lahu da Tawqul Akhdar, ya je wani wuri ne da ba masani sai Allah. Ko ba haka ba? Saboda haka ba za ka kiyasta kanka kan annabi ko kuma abin da ya yi wa annabawa ka ce kai ma sai ka yi ba. Sai dai muna imani da wannan, muna imani da Allah da ma'iyyarsa yadda ya faɗe ta a bisa ma'anar da shi ya so ya yarda da shi. Ko ka gane? Shine dai nufin mu. Bismillah.